Na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakataren harkokinta Antony Blinken ya tattauna da takwaransa na China a yayin ziyarar da ya kai ta kwanaki 2, inda zai gana da jami'an China. Hukumomin Uganda sun ce sun kama mutane uku da zargin suna da hannu wajen harin da aka kai a wata makaranta ranar Juma'a da ta gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 40. A Najeriya kuwa za ku ji ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta inganta tsarin bayar da kuɗaɗen tallafin karatu maimakon ba su bashi don yin karatu.
Gwamnati ta fito da ta inganta tsarinta na scholarship da take ba ɗalibai. Maimakon a ce za a ba su bashi, ta ba su scholarship wanda za su iya zuwa makaranta su karatu cikin kwanciyar hankali.
To kafin jin cikakken shirin, sai Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto mana labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya yi tattaunawa mai kyau a ziyarar da ya kai China da nufin kwantar da hankali. Mr. Blinken ya jaddada jawabin da shugaban China Xi Jinping ya yi, cewa ɓangarorin biyu sun amince da buƙatar inganta dangantaka da ke tsakaninsu.
It was important to use this visit for purposes of stabilizing.
Ya ce yana da muhimmanci amfani da wannan ziyara wajen bunƙasa alaƙa tsakaninmu. Dama ce ta tattaunawar ido da ido akan abubuwan da suka shafe mu. Mun kuma fahimci wuraren da muka sha bamban. A ɓangaren kasuwanci kuwa, Mr. Blinken ya jaddada cewa Amurka ba ta da aniyar danne China ta fuskar tattalin arziki. Mr. Xi ya yi nuni da cewa an samu nasara a ziyarar, wadda ita ce ta farko da sakataren harkokin wajen Amurka ya kai ƙasar cikin shekaru 5. Shugaban Jamus Frank Walter ya gana da Li Qiang a birnin Berlin lokacin ziyarar Firimiyan China na farko zuwa ƙasar waje tun bayan kama aiki a watan Maris. Ofishin Mr. Steinmeier ya jaddada muhimmancin dangantaka tsakanin ƙasashen China da Amurka, wadda ya ce za ta kawo zaman lafiya da tsaro a duniya baki ɗaya. Mr. Li ya yi nuni da muhimmancin kasuwanci da ke tsakanin China da Jamus, manyan ƙasashe da suka daɗe suna kasuwanci da juna. Mr. Li zai gana da shugaban gwamnatin Jamus a wajen wata liyafar cin abincin dare a yau Litinin, inda ake sa ran tattaunawa a tsakanin ƙasashen biyu. Wakilin BBC da ya bayar da rahoto daga wani ƙauye da dakarun Ukraine suka kwato kwanan nan a yammacin ƙasar ya ce ana kashe mutane sosai daga kowane ɓangare a faɗan da ake yi a yankin.
Ukrainian forces are doing well, but this is going to be a hard, long counteroffensive one that will
Wakilin BBC ya ce dakarun Ukraine suna ƙoƙari sosai, amma wannan faɗa ne mai wahalar gaske wanda zai ɗauki tsawon lokaci ana yi. Kuma masu masana na ganin cewa idan aka ci gaba da hakan, Ukraine za ta tafka asara ta makamai. Moscow ta ce dakarunta sun daƙile yunkurin Ukraine na ƙwace ƙauyen da ke kusa. Sai dai kuma Ukraine ta ce dakarun nata sun ƙwace ƙauyuka takwas a kudancin ƙasar, kamar yadda mataimakiyar ministan tsaron ƙasar ta tabbatar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa uku, ciki har da wani yaro ɗan shekara 15. Sun kuma raunata wasu mutane akalla 45 yayin wani samame da suka kai West Bank. Mayaƙan Falasɗinu sun yi yunƙurin jefa ababen fashewa akan motocin Isra'ila da suka shiga sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, kuma da alama sun yi nasarar jefa ɗaya akan wata mota.
This is the first time in years the Israeli military has been known to use attack helicopters in the occupied
Wakilin BBC ya ce wannan ne karon farko a cikin shekaru 20 da sojojin Isra'ilan ke amfani da jirgin sama wajen kai hare-hare a West Bank. Sun riƙa kai hari ta sama yayin da sojojin ƙasa ke ƙoƙarin kwashe dakarunsu. An kai samamen ne a wani ƙoƙari na kama mayaƙan Falasɗinu. Jenin da sauran sansanonin da ke kusa da shi Suna fuskantar samame daga dakarun Isra'ila a cikin watannin nan a ƙoƙarin da suke na ci gaba da kai hare-hare. Hukumomi a Uganda sun ce sun kama mutum uku da ke da alaƙa da harin da aka kai wata makaranta ranar Juma'a, inda aka kashe mutane akalla 40. Mafi yawan waɗanda lamarin ya shafa ɗalibai ne a garin Bompodi da ke yammacin ƙasar. An ƙone da yawan su ƙurmus a cikin ɗakunan kwanansu. Kwamishinan lardin ya ce an kai samamen ne, wato an kame masu kai samamen yayin da ake ci gaba da kai samame domin nemo waɗanda suka tsallake. Sai da ya ce har yanzu dakarun Uganda suna ci gaba da neman mayaƙan da suka kai harin, waɗanda ake zargin sun tsallake Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan sun kai harin. To ƙarshen labaran duniyan kenan.
A gaishe da Badamasi Muktar Abdulkadir. To yanzu kuma sai rahotanni. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakataren harkokinta Antony Blinken ya tattauna da takwaransa na China a yayin ziyarar da ya kai ta kwanaki 2, inda zai gana da jami'an China. Ma'aikatar ta ce Mr. Blinken ya jaddada buƙatar da ke akwai ta diplomasiya da kuma samar da kafar sadarwa tsakanin ƙasashen biyu. Ziyarar tasa dai ita ce ta farko da wani babban jami'in diplomasiyar Amurka ya kai a China cikin kusan shekaru 5. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Mr. Blinken ya sake nanata kalaman da shugaban ƙasar China Xi Jinping ya yi cewa duka ɓangarorin biyu sun amince kan buƙatar gyara dangantakarsu. Ya kuma bayyana cewa suna da ra'ayoyin da a wasu lokuta sukan nuna adawa a kai. Yana mai cewa ya fito da batun damuwa game da ƙasar Taiwan, amma ya dage akan cewa matsayin Amurka bai sauya ba.
On Taiwan, I reiterated the long-standing U.S. One China policy. That policy has not changed.
Ya ce game da Taiwan, na sake jaddada daɗaɗɗen manufar Amurka kan China dunkulalliyar ƙasa kawai. Wannan manufa bata sauya ba, tana kuma kan tsarin dokar da ta shafi dangantakar Taiwan da bayanan bayan taro na haɗin gwiwa uku da kuma tabbaci guda shida. Ba ma goyon bayan 'yancin cin gashin kan Taiwan. Muna ci gaba da nuna adawa da duk wani sauyi na ɓangare ɗaya ga matsayin daga kowane ɓangare. Muna ci gaba da sa ran ganin wanyewar zaman lafiya game da bambance-bambancen ra'ayi. Muna kuma kan bakanmu wajen ganin mun cimma muradi kan nauyin da ya rataya a wuyanmu a ƙarƙashin dokar dangantakar Taiwan da ya ƙunshi tabbatar da ganin cewa Taiwan ta iya kare kanta.
Including making sure that Taiwan has the ability to defend itself.
Mahukuntan Amurka sun ce babban burin tattaunawar Beijing shine a gyara dangantakar da ta riga ta yi tsananin tsami. Ministan harkokin wajen China Qin Gang ya shaida wa Mr. Blinken cewa Beijing a shirye take ta gina sabon tubalin dangantaka mai kwari da Amurka, a cewar kafar yada labaran ƙasar. A yayin da mahukuntan Amurka ke cewa ya amince da kai ziyara zuwa Washington a zaman tattaunawar. Mr. Qin ya kuma bayyana cewa Taiwan babbar barazana ce ga dangantakar China da Amurka. Kana ya bayyana batun Taiwan a matsayin ɗaya daga cikin muhimman batutuwa, a cewar kafar yada labaran ƙasar. Ƙasar China na yi wa Taiwan mai kirarin cin gashin kanta kallon matsayin wani lardinta da ya balle, wanda daga ƙarshe zai dawo ƙarƙashin ikon Beijing. Amma kuma Taiwan ɗin na kallon kanta a matsayin ƙasar da ta bambanta da China, wacce ke da nata kundin tsarin mulkin da kuma shugabanninta. Amurkawa da dama na sa ran ganin an tattauna akan batutuwa da dama kamar su yaƙin da ke faruwa a ƙasar Ukraine da kuma zazzafar muhawarar kasuwanci kan batun fasahar zamani ta na'urar kwamfuta da kuma batun annobar ƙwayoyin fentanyl a Amurka, har ma da yadda China ke ɗaukar batun 'yancin bil'adama. Mahukuntan ƙasar China sun mayar da martani cikin ɗari-ɗari kan ziyarar ta Mr. Blinken, tare da dasa ayar tambaya kan ko shin Amurka da gaske take wajen yunkurin nata na ganin ta ɗinke barakar da ke cikin dangantakar tasu.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Yayin da Burkina Faso ke kira da a gaggauta janye dakarunta daga cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali, Jamus ta ce tana son a samar da hanyar fita cikin tsari. Ministan harkokin wajen Mali ya shaida wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a janye dakarun wanzar da zaman lafiya daga ƙasarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya zargi rundunar MINUSMA da zama wani ɓangare na matsalar ruruta wutar rikici tsakanin al'umma. Ga fassarar rahoton Yusuf Akinfelo.
A halin da ake ciki yanzu, ƙungiyar MINUSMA tana da sojoji sama da 13,000. Burkina Faso na da ma'aikata sama da 800 a Mali, a yayin da Jamus ke da dakaru kusan 600. Yanzu haka sojojin haya na Wagner a ƙasar Rasha suna taimakawa shugabannin sojojin Mali. Jami'an ƙasashen yamma sun zargi Wagner da laifin tauye haƙƙin bil'adama a sassan Afirka.
A watan da ya gabata, Amurka ta sanar da sanya wa Ivan Maslov takunkumi, wanda ta bayyana a matsayin babban jami'in Wagner a Mali. 'Yan Wagner ɗin ba su ci uffan kan zargin da ƙasashen yammacin duniya ke yi ba, kuma ayyukansu a Mali da sauran sassan Afirka sun ci gaba da kasancewa cikin sirri. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya mai wakilai 15 ya shirya kaɗa ƙuri'a don sabunta wa'adin MINUSMA kafin ya ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. Duk ƙudurin da za a zartar na buƙatar aƙalla ƙuri'u tara na goyon baya, kuma kar a samu wata ƙuri'ar hawa kujerar naƙi daga Rasha, China, Amurka da Burtaniya ko kuma Faransa. Kwamitin mulkin sojin Burkina Faso, wacce ita kanta ta yanke hudda da Faransa a watan Janairu, ta ce ta yi maraba da matakin da Mali ta ɗauka na tabbatar da 'yancin cin gashin kanta don zama su kaɗai a makomarsu. Kamfanin dillancin labaru na Reuters ya rawaito cewa mai magana da yawun ma'aikatan tsaron Jamus ya ce matakin da Mali ta ɗauka bata ba su mamaki ba, inda ya ƙara da cewa buƙatar su shine su janye cikin kyakkyawan tsari. Kuma a wannan ɓangaren suna goyon bayan ƙudurin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka. Ba a dai san tsawon lokacin da zai ɗauka kafin kammala tsarin ficewar ba, amma a ƙarshen shekarar da ya gabata, Jamus ta ce za ta fara janye dakarunta daga Mali daga watan Mayu mai zuwa.
To a gaida Ibrahim Muhammad da fassarar rahoton Yusuf Akinfelo. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta inganta tsarin bayar da kuɗaɗen tallafin karatu maimakon ba su bashi don yin karatu. Ƙungiyar ta ce sabuwar dokar da shugaba Tinubu ya sanya wa hannu na bayar da bashin wata hanya ce da gwamnati ke son tsame hannunta kan sha'anin karatu a manyan makarantun ƙasar. Hakan dai na zuwa ne yayin da wasu 'yan ƙasar, musamman a kafafen yada zumunta, ke nuna damuwa game da abin da suka kira tsauraran matakan samun bashin na ɗalibai. Ta wayar tarho, shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jihar Kano, Profesa Abdulkadir Muhammad, ya yi wa Habiba Adamu ƙarin bayani kan dalilin su na ƙin amincewa da bashin.
Ba ma goyon bayan wannan doka, ba kuma tun yau muka faɗa ba, saboda dama ce da gwamnati take nema domin ta janye hannunta kuɗaɗen da za a gudanar da jami'o'i, su shigo da abin da ake cewa tuition fee, yadda za a sa wa iyaye da ɗalibai kuɗaɗe masu yawa kafin su shiga jami'a, wanda kuma haka zai hana 'ya'yan talakawa da mutanen ƙasa da dama a samun guraben ilimi, ko kuma ga guraben ilimin amma saboda ba su da kuɗin da za su yi wannan karatu ba su iya samun shiga waɗannan jami'o'i namu ba. Na biyu kuma, wannan abu ba sabo ba ne, an yi tun sama da shekara 30, kuma wannan tsari da aka yi daga baya ba a je ko ina ba, ya lallace. Mutane da dama sun karɓi wannan bashi, sun karkashe, sun yi amfani da shi ma an kasa gano ma inda suke domin a karɓi waɗannan kuɗaɗe. Idan aka zo aka yi wannan yanzu, misali, duk jami'o'i sun bi sun ƙara kuɗaɗen karatunsu, kuma daga ƙarshe ɗalibai suka zo ba inda za su iya samun wannan bashi ko wannan abin ya durƙushe, to yaya za a yi kenan? Nauyin gwamnati ne ta ba ɗan ƙasa ilimi mai inganci.
Amma ba kai ga gabar cire batun kuɗin karatu na watan tuition fee ba tukunna, sannan kuma a halin yanzu akwai iyaye da su ɗaliban wanda suke maraba da wannan tsari na ba da bashi.
Eh, to ai idan kika duba ita dokar kanta ta faɗa. A dokar da ta ce za su ba da wannan bashi, a dokar ta ce za a yi amfani da wannan kuɗi ne biyan tuition fee. Su yawancin ɗalibai da tunaninsu shine za a ɗauki kuɗi a ba su, kuɗin nan ba wajen su zai zo ba. Abin da ake tunani shine kuɗin nan makarantun ba za a tura a akawun ɗinsu. Kai dai za a je maka an baka bashin kaza, wataƙila sai ɗan wani abu da za a iya baka a ce wanda za ka yi a hannunka. Kuma a cikin satin da ya gabata akwai babban sakatare na ma'aikatar ilimi ta tarayya ya fito ya faɗa ya ce gwamnati ba ta iya ci gaba da ɗaukar nauyin a ba da kuɗaɗe don gudanar da jami'o'in mu ba. To idan gwamnati ba ta ba da kuɗaɗen tafiyar da jami'o'i ba, a ina jami'o'in za su samu kuɗaɗen da za su gudanar da kansu? Kin ga a wajen ɗalibai za a zo za a karɓa, kuma shi ne wannan tunani nasu.
To menene shawarar ku na idan ba bashi ɗalibai bashin ba na waɗannan kuɗaɗe, menene shawarar?
Shawarar mu shi ne gwamnati ta fito da ta inganta tsarinta na scholarship da take ba ɗalibai. Maimakon a ce za a ba su bashi, ta ba su scholarship wanda za su iya zuwa makaranta su karatu cikin kwanciyar hankali, ta kuma kawo kuɗaɗen da ya kamata Inganta jami'o'in nan yadda wannan za su samu ilimin nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali, kamar yadda wasu gwamnatoci a lokacin First Republic suka yi. Sun ba ilimi mahimmancin da ya kamata, sun ba da kuɗaɗe da yawa a cikin kasafin kuɗi wanda ya sa aka gina jami'o'in nan ake alfahari da su ba a Najeriya kawai ba, a Afirka ma ana alfahari da jami'o'i irin na su Ahmadu Bello, irin ta Ibadan, duk lokacin haka aka gina su.
Profesa Abdulkadir Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar ASUU reshen jihar Kano. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, wato 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabir ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin gidauniyoyin guda biyu masu kawo tallafi ta ɓangaren kiwon lafiya ga ƙasashen duniya, Bill Gates da kuma Aliko Dangote, yanzu haka suna jamhuriyar Nijar inda suke gudanar da wata ganawa da hukumomin ƙasar. Shugabannin gidauniyar guda biyu sun yi alkawalin ƙara taimakawa ƙasar ta ɓangarori daban-daban da suka hada da kiwon lafiya da kuma ilimi. A game da wannan ziyara, Abdu Halilu ya tattauna da Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, ministan lafiya na jamhuriyar Nijar, inda ya fara tambayar sa shin menene makasudin wannan ziyara?
Makasudin wannan ziyara alif